Kamar yadda kuke gani, wannan wanda yake a tsaye a nan a gabanku sunansa Bashir Mamuda, kuma yana zaune a ƙauyen 'Yan Tumaki da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Abin da yake faruwa, ya shahara wajen aika wa mutane da saƙo cewa su kawo kuɗi na fansa ko kuma a zo a sace su ko a zo a kashe su. Ya yi wa wani bawan Allah wanda ake kira Muhammad Dogo, wanda yake ƙauyensu ɗaya, inda har ya tura masa kuɗi wuri na guga wuri har naira 340,000, bacin ya buga masa waya ya tura masa recharge card na naira 30,000. Dubunsa ta cika, kuma gashi a hannunmu kamar yadda kuke ji, za mu yi interview mai hira da shi. Kai malam, ya sunanka?
Sunana Bashir Mamuda 'Yan Tumaki.
To, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, ana zargin kayi laifi na maganar sata da garkuwa da mutane. Ya maganar take?
Eh, gaskiya ne, ranka ya daɗe.
To, kai mana bayani, ya aka kai aikata wannan laifi?
Wannan al'amari ya samo sanadiyya ne daga ƙaddara da ta faɗa kaina. Kuma ni na buga ma, na tura ma shi Muhammad Dogo waya a saƙo na waya cewa ya kai mana kuɗin fansa, kuma ya kai har da katin waya.
Nawa kuɗi?
Kuɗi da farko ya kai naira 240,000 da katin waya na naira 30,000. Sannan na biyu ya kai naira 100,000.
Kuɗi suka zama jimilla ɗari nawa?
370,000 kenan dai.
To, yanzu wannan kuɗi yanzu suna ina, mai kai da su?
To, waɗannan kuɗi ga yanzu dai sun salwanta.
To, yanzu ka san cewa gwamnatin jihar Katsina ta yi sabuwar doka akan cewa duk wanda aka kama da laifi na sata da garkuwa da mutane cewa a yi masa hukuncin kisa?
To, na ji wannan doka tun da daɗewa.
To, kuma ka je, me ya kai ka ka aikata? Kana da alaƙa da mutanen da ke cikin daji ko?
Wallahi ko ƙwara guda ban san
To, me yasa ka je yanzu kake irin aikata wannan aiki?
To, ina neman afuwa a gwamnati a taimaka a yi haƙuri.